Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Daga Bakin Mawaƙa. Shirin da ke ƙoƙari wajen zaƙulo muku fasihan mawaƙa wa'inda suke ɗauke da baiwa abar nunawa, wato mawaƙan da suka yi shura da ma waɗanda suke ƙoƙarin yin shuran, da waɗanda lokaci ya ba su dama, da wanda kuma suke jiran lokaci ya ba su dama. Wannan shiri yana karkata ne wajen kawo muku irin fasahai da kuma tunaninnika irin na mawaƙar da kuma yadda abubuwan da ke kewaye da rayuwarsu. Idan kuka biyo mu a cikin wannan shirin, za ku ji irin yanayin fasaha da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore wa irin wa'innan mawaƙa, wa'inda mafi akasari ba su fiye fitowa suna bayyana baiwarsu kai tsaye ba idan ba raɓar su kai ba. Don haka za mu ringa kiransu a waya muna jin yadda aka yi suka tsinci kansu a wannan harka da kuma matakin da ake da kuma inda aka dosa da kuma irin gudunmawar da ake badawa. Duk dai a cikin shirin Daga Bakin Mawaƙa, wanda zai ke zuwa muku kai tsaye daga tashar nan ta Taskar Al'umma Official YouTube Channel. Idan kuka yi jimirin sauraro da kuma jimirin jiranmu.
Rabuwa ko da sakani a zuci akwai ki kuma akwai ni, ashe ba rabuwa da juna, mai jiran haka ai ba zai gani ba. Ba kya gajiya da lafazina, haka kin ka faɗi a kunnuwana. Na gasgata haka ni da kaina, ra'ayina iri guda da naki, ni ma ba gajiyar nake ba. Na damai da ke a rayuwata, ke kaɗai ce ba na kulla wata. Ai tuntuni ke kamin nisa tashi.
Tausaya wa marayu, mu ja su cikin musu rayu. Kar da mu bar su su lalace, yara manyan gobe.
Wanda ya yi ni nake roƙo, na iso da buƙatu. Buri na abiya min su, zuciya ta yi mutu. Alfarmar Annabi rahama, shugaba ga halittu. Zance zan yi cikin tausayi, in yi gini in yi yaɓe. Faranta zuciyar mai ƙaunar ki, karki ɓata rainai. In kin yi masa laifi, dan Allah ki ce da shi kin tuba. Kai ma faranta zuciyar mai ƙaunar ka, kar ka ɓata rainata. In ka yi mata laifi, dan Allah ka ce da ita ka tuba. Eh, haka. Eh. A a a ƙauna ruwan zuma, wanda duk ya ɗanɗana ta zai ji. In ka so a so ka ai shi ke kawar da kunji kunji. Mai cuta a so bai da tausayi, a kai shi juji. So yana biɗar kulawa ne kamar madubin duba. Kalubale, ƙalubale, ƙalubale, ɗaukaka ta bar ni ina makoma. Farin ciki samunsa a koyaushe akwai daɗi, bare a ce matsayin da ka taka yana da ɗan faɗi. Masoya za su rufa maka baya, kowa yana kauɗi. Ni dai mawaƙi ne, ma'ana mai ba da nishaɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To a gurguje za mu so wato a yi sallama da wato masu sauraronmu, musamman a cikin wannan shiri mai albarka mai suna Daga Bakin Mawaƙa.
To masu sauraron mu, assalamu alaikum a karo na biyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu san sunan wanda muke tare da shi kuma haɗe da wato cikakken tarihinsa.
To a taƙaice dai sunana wanda aka fi sani na da shi shine Kabiru Art, wasu kuma su ce KB Art.
Na'am.
Amma kuma a cikakken sunana shine Kabiru Yusuf Garba.
Na'am.
To a taƙaice dai ni haifaffen jihar Kano ne.
Na'am.
Unguwar mazaunin unguwar Tudun Murtala, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Na'am.
Sannan na yi firamare na da sakandare ɗina Da kuma akwai karatun share fagen shiga jami'a da na yi a KAS Kano, duka dai a jihar Kano gaba ɗaya. Sai kuma na tafi jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kenan, ABU. A nan na samu kuma digiri na farko
Na'am.
a kan fannin aikin jarida.
Na'am.
Kuma daga nan aka ɗan ƙara yin wasu dai ilimin dai haka, karatuka wanda dai na ƙarin wasu, na ƙarin sanin aiki ne, wasu kuma wanda dai ake yi a taƙaice kawai haka ake ɗan yin su masu ɗan ƙara maka ilimi.
Na'am, na'am.
Da kuma a yanzu dai nake aiki kuma ci gaba da harkokin waƙa kuma a gefe guda.
To masha Allah, Alhaji Kabiru kuma KB Art, wato babban mawaƙi. A tambayar mu ta biyu kai tsaye za ta tafi kamar haka: misali kasancewar ka mawaƙi, shin wace ko kuma za mu iya cewa wani tudu da gangare aka bi har aka tsinci kai a wannan masana'antar ta waƙa?
To ai idan aka ce labari, shi labari wanda na tudu ko gangare da aka biyo akan harkokin waƙa, magana ta gaskiya labarurruka ne masu yawa wanda duk mawaƙi da ka sani za ka ji an ce ga sabon, ko kuma idan kai waƙa ta shahara guda ɗaya a wannan lokacin, sai ka ji an ce ga sabon mawaƙi, ga sabon mawaƙi. Wani lokacin abin yana bani dariya, ko ina jin ba a jima ba, ko in ce jiya ko shekaran jiya muna zaune da wasu abokaina, sai ake lissafa wani mawaƙi, sai yake cewa ai ake cewa sabon mawaƙi, sai ne dariya. Na ce idan ka ji labarin wani mawaƙin, in ya ɗaga kafarsa, zurfin da ke cikin ƙasa, ma'ana labarinsa yana da yawa sosai. Saboda haka idan aka min wannan tambayar aka ce ya wani tudu wani gangare aka hau wajen aka tsinci kai a waƙa, to abin yana ɗan taɓa ni sosai, saboda akwai abubuwa da yawa da aka sha gwagwarmaya a ciki. Da aƙalla gaskiya ina jin zan dai yanke sai in iya cewa zan kai shekara kamar 10 dai haka ko 11
a cikin masana'antar waƙa.
Waƙa. So ana yi ana yi haka, ana karɓa ba a karɓa kusan, amma ci gaba yana iya samuwa kullum. Dan gaskiya tunda na fara waƙa ban taɓa ci baya ba. Abin da nake nufi da ban taɓa ci baya ba shine duk lokacin da na yi abu na farko, duk wani ci gaba da na samu a wannan shekarar, sai na samu fiye da abin da na samu a wannan shekarar. Haka ta ɓangaren misali kamar wataƙila samun kuɗi ko samun ɗaukaka ko samun sani da aka ƙara sani na. To a wannan shekarar, to a shekara mai zuwa an fi samu, sai zan ga an ƙara fin sani na misali. Ne waƙoƙi yawwa, to haka abubuwan
ta fuskar ci gaba kenan.
Yawwa.
A KB Art, idan tambayar idan ka fahimce ta kai tsaye, a duk da ka buɗa ta, za mu so kamar duk wani mawaƙi wato da ka gani yana waƙa, akwai abin da ya ja hankalinsa ko tunaninsa na shigowa masana'antar. So tambayar kai tsaye haka take nufi: menene ya jawo ra'ayinka wato ka tsunduma cikin masana'antar? Kuma insha Allahu idan muka gangaro za mu zo kan gaɓoɓin wato ƙalubale da aka iya fuskanta ta fuskar nasara da kuma wahalhalu na rayuwa kafin a kai ga matakin da ake a yanzu.
To alhamdulillah, ka san kowane mawaƙi yana da manufofinsa na shiga waƙa. Manufofi na shiga waƙa na ɗan yi maganar a baya kamar ka ce na buɗe, amma abin da ya sa na buɗe a wancan lokacin saboda kusan iri ɗaya ne abu. Ina tafiya, ina farawa ko ina tafiya, manufofin suna ƙara canzuwa.
Na fahimta.
Farko abin da ya sa nake yin wani ƙirƙira na so in shiga ko in ce na shiga harkar waƙa, ina da wani ƙuduri ne. Farko ina yin kamar ina da son rubutu irin a cikin diary ɗin nan.
Na'am.
Yawwa, dan saboda na gaje shi ne wannan abin, na gani a gurin mahaifina ne, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin ya Allah.
Ko tafiya za a yi, iyalin shi za su yi tafiya ko wani abu, zai rubuta ya ce ni wane wane, iyali na za su tafiya zuwa gari kaza, sai ya rubuta sai ya aje. An bani kuɗi kaza, sai ya rubuta sai ya aje. To sai na ga wannan abu.
Na'am.
To sai nake ɗan yi ni ma haka, ina da wani wanda ya bani wani ƙarami sai ya rubuta. To a wannan lokacin sai kuma aka zo zamani, sai na ga cewa to ai tunda ni ma na zo zamanin da ana haka.
Na'am.
To me zai hana in dinga rubutawa a matsayin kamar waƙa, in abu ya dame ni kawai sai in rubuta a waƙa.
Na'am.
Kaga wancan lokacin kawai ina rubutawa ne kawai a matsayin
Kamar wani record haka ko kuma wani abu
record ɗina kawai ina rubuta. Lokacin ma ba bugawa nake ba.
Na'am.
Kawai zan rubuta ne a waƙe kawai in ajiye.
So hankali ana tafiya, zamani na ƙara tafiya, kuma sai kaga kamar yadda na gaya ma, ana tafiya ana canzawa, ana canzawa. So sai ƙarshe sai na gano cewa ma ai ana iya yin waƙan nan ma a karɓi kuɗi da ita. Sai na fara waƙa ta da na fara yi, waƙar biki. Wacce na fara zuwa na buga waƙar biki ce, kuma biya na akai.
Na'am na'am.
Biya na akai na je, saɓanin za ga wani wataƙila ka tambaye shi zai ce ma kyauta kyauta ma ya fara.
Ya fara, na'am. Kai dai dama ka shigo dai da kafar dama da karɓar kuɗi.
Yawwa, ai shi sa kamar yadda na gaya maka, ina yi ana tafiya yana sai kuma ƙarshe kuma sai na ga tafiya ta tafiya, kuma sai na ga zan iya yin waƙoƙin faɗakarwa. Sannan ma'ana al'umma su ƙaru.
Da kai, na fahimta.
In gyara wani abu da ya lallace, ko in gyara ko in ɗan saita wani abu da ya karkace da hanyar waƙa. To kaga kamar yadda na gaya ma, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya. Sai kuma yanzu lokaci da aka zo lokacin siyasa, yanzu ma in ba kuɗin ka ban ba ma ni ba zan kula ma maganar waƙa.
Waƙa ba, na'am.
Yau sai an yi ta, sai an yi kamar ya zan ce ne jinga ne ko ake kira da Ma'ana sai an yi agreement.
Eh, na'am. Cewa ga abin da za a baka, in ka gama ga abin da za a cika maka.
Yawwa, to shine kaga ana tafiya ana girma, a dalilan shiga waƙar kuma suna ƙara canzuwa.
A gaskiya ne, alhamdulillah. To Malam KB Art, yanzu misali ka san kasancewa cikin wannan masana'anta mai faɗi da girma da kuma wato wasu sun yi sama, wasu kuma suna ƙasa, wasu suna tsakiya. To zaka ga dole wato duk abin da yake tattare da wato nasara, dole akwai 'yan ƙalubale da ake iya samu wato can da can. Sannan kuma akwai abin da mutum zai iya nunawa wato wanda zai iya alfahari da shi na tsintar kansa a irin wannan masana'anta, musamman ta waƙa. To idan na dunkule maka tambayar biyu a guri ɗaya, wato ƙalubalen da aka samu da kuma nasarar da ake iya tunawa a ji daɗi kuma a daki ƙirji a ce an samu a masana'antar, shin me za ka iya faɗi kan haka?
To alhamdulillah, kafin na faɗi wannan akwai wani abu da ka faɗa a cikin tambayar ka. Abin ya burge ni, ko in ce ina so dama na ɗan yi wani ɗan tambihi akan shi kaɗan.
Na'am.
Idan aka yi maganar a yanzu a industry ta mawaƙa ta Hausa, abin yana burge ni. Al'umma da dama sun fara karɓar, ko in ce suna karɓar mawaƙi duk yadda yake a ƙasa. Saboda yanzu ba yau ba ni sai nake mamaki ma in ce ba mawaƙi mai tasowa, saboda wani sai ka gan shi ma a unguwarsu, kamar a unguwarsu kaɗai aka san shi. Amma za ga yana da mota, kuma da waƙa ya samu, yana da gida. An ka ambaci sunan shi a gari zaka ji ba a san shi ba. To amma me a wajen wanda suke yake karuwa da su ɗin, babban mawaƙi ne sosai a wurin shi.
Gaskiya ne.
To abin mun samu ci gaba, irin abin da muke hangowa a kudu, to shine ya zo mana yanzu. Kowa zai iya yagar rabansa. Kakka ji baka san sunan mawaƙi ba. A ka ɗauka cewa kawai ana faɗar su ce ai ban ma san shi ba, ko ƙaramin mawaƙi ko matashi, kawai abin da yanzu tunda mutane yanzu na al'umma masu sauraro suna appreciating talent ɗin kowa.
Na'am na'am.
Yawwa, so saboda haka amma a ɓangare na zan iya kamar yadda na baka wannan misali ne saboda yana da alaƙa da tambayar.
Na'am na'am na'am.
Yawwa, nasarori alhamdulillah. Duk abin da aka lissafa ko in ce magana nasara dama an kai ambata za a ce ma me ka samu da waƙa. Shine wasu abin da suke dubawa a nasara, amma ni idan zan kalli nasara, abin da nake fara dubawa ba zan duba wancan al'amura na kuɗaɗe watan da alhamdulillah dai wancan kuɗaɗen ma tunda ana yin biyan ana samu kuma ana samun riba da sauransu, wannan wanda suke suka sama ma duk sun san haka.
Na'am.
Saboda haka zan kalli ni al'umma ne nake kalla kawai.
Na'am, gaskiya ne.
Ina yawwa ina gamsar da al'umma ko ba na gamsar da su.
Na'am.
Ina gamsar da na kusa da ni ko ba na gamsar da shi.
Na'am.
Idan nayi waƙa yawwa ana ji ana sauraro ko kuma ana jin daɗin abin da ne ko ana appreciating, shine kawai ni nasara ta a rayuwa a cikin harkar waƙa. Inda to alhamdulillah ana wannan abin yana faruwa.
Masha Allah.
Mutane suna appreciating ina, suna yabawa da abin da nake yi.
Kake yi. Wato saƙon dai da ake aika musu, wato kwalliya na biya kuɗin sabulu.
Idan waƙar soyayya na yi, za a ce kai ai waƙar nan kaza kaza. Idan ta faɗakarwa ne za a ce kaza kaza. Idan za a yi maganar ta amana
ana dai samun yabo daga al'umma, kwalliya na biyan kuɗin sabulu. A to wannan kam ai babban nasara. Na'am. Na'am.
Siyasa ce za a ce kai wannan waƙar ta siyasa kamata a baka fiye da abin da aka baka. Haka ne.
Na'am. Na'am. To masha Allah.
To, idan muka ce misali a cikin dai masana'antar ba za mu fita ba, domin akwai tambayoyi da wato muke so mu kusan goge shi daga zukatan mutane, idan suka samu amsar zai iya zame musu waraka. Saboda tambayoyi ne da ke yawo a cikin al'umma, musamman ka duba kafafai na sada zumunta wato da kuma yaɗa labarai. Wato KB Art, misali idan ka kalli wannan masana'antar taku ta waƙa daga shekaru 25 zuwa yanzu da muke magana da kai, ta fuskar misali koma baya ko kuma fuskar wato nasarori, shin mai za ka iya cewa game da hakan daga wancan shekarun zuwa yanzu, nasarori aka samu ko kuma baya aka koma?
A'a, ai amsar da na, ko in ce maganar da na gama ɗazu, minti 'yan mintuna da suka wuce, kusan ita ce amsar wannan tambayar ta. Ai yanzu a wannan masana'anta nasara aka samu sosai. Na farko an samu matasa, matasa sun samu damar mallakar aikin yi ko in ce abin yi. A baya-baya zaka ga ko gurin buga waƙa ka je, zaka ga buga waƙar ba tsada. Saboda misali kamar wanda yake yin aikin waƙar kamar bai san muhimmancin masana'antar shi ba. Misali, to amma yanzu zaka ji gurin da zaka yi waƙa, saboda waƙar tana da muhimmanci yanzu, komai ya zama kamar sai da waƙa. Talla idan za a yi maka sai da waƙa. Akwai ni an taɓa kira na na yi waƙa akan za a yi saukar Alƙur'ani.
Na'am, na'am.
Da na yi guda ɗaya, aka ƙara cewa to aka ƙara aka ji daɗinta, 'yan Saudiya ne haka, aka ji daɗinta sai aka ƙara cewa in ƙara yin wata. Ba sunan wasu in ƙara sauka. Kaga saukar Alƙur'ani an yi waƙa an yi kaga to a ina ne menene ma ba za a ɗauki waƙa a sa ba.
Gaskiya kan babu.
To saboda haka kaga yanzu ita fuskar wannan dai ina jin akwai ci gaba, kaga ɓangaren kuɗin shiga kenan. Sannan kuma ta ɓangaren ji, misali kamar haskakawa a duniya, misali da farko ai ba a jin ma Hausa, waƙoƙin Hausa a ƙasashen ƙetare. Amma har yanzu zamani ya zo mana da irin su a kafafen sada zumunta na zamani ko kuma music platforms da ake sa waƙa akai irin su Audiomack, Deezer, Spotify da su YouTube ɗin nan da sauransu. Da Facebook da sauransu, za ka yi downloading ka je ka ɗauko kai komai, kaga ai ci gaba ne, babu maganar ma a ce wai ci baya ma, babu ba wani magana ci baya.
Na'am. To masha Allah. To KB dai cikin dai tambayar kuma dai. Misali yanzu zaka ga wato a cikin harkar ku akwai mawaka waɗanda sun shahara, duniya ta san su. Misali idan ka duba Afirka ko kuma duk wasu ƙasashe na duniya da ake amfani da harshen Hausa, sun fita an san su, wanda misalan su a fili yake. Akwai kuma mawaka da zaka ga su kuma suna tsaka-tsaki, wanda ake tunanin idan wayancan sun kau kamar su ne za su maye gurbi. Sannan su ma ƙasan wayannan kuma akwai wasu wayanda su ba a ma fara sanin su ba. To idan ka duba wannan rukuni guda uku da muka faɗi, ya kake ganin alaƙar misali na tsakiya da na ƙasa da kuma na farko? Abin nufi da wayanda suka shahara Allah ya ba su lokaci, ya kake ganin alaƙa da kuma ƙanana na ƙasa-ƙasa da su wajen taimakekeniya?
To a wannan lokaci da muke ciki, gaskiya zan iya ce ma abin is well appreciative, misali kamar in ce abin ayaba ne. Abin ayaba ne, amma kuma akwai wani abu da yake faruwa. Kamar yadda na gaya maka yanzu, mutane al'ummar gari masu jin waƙa sun san waƙa yanzu. Ma'ana abin da ke nufi sun san waƙa, sun san waƙa da take yi, sun san yi. Saboda haka na ƙasa-ƙasa zai iya samun dama, Allah ya ba shi dama ya same ta, kaga kuma alaƙar ta zo ta haɗa shi da na saman da wanda baya ma tunanin cewa ma alaƙar za ta haɗu da shi. Amma fa gaskiya tsani ne na can ƙasan haƙuri zai ci gaba da yi har ya zama cewa ya ɗagawar da za ta zamanto wancan na tsakiyar ko na saman an samu haɗuwar da za ta zama daidaito. Saboda kai ba za ka kuna da yawa wanda kuke kamar na ƙasan. Abin da ke nufi da na ƙasan, dan in za a bi ta ma a yanzu a ba kamfanin ko in ce music industry ta Hausa ba ƙarami ba ƙasa ba tsakiya ne in zaka biya mu. Amma ba za ka iya convincing ɗin mutane ka kawo musu, ka ce za ka kawo musu hujjoji, kai ka goge wannan daga zuciyarsu, ba ka ce akwai na ƙasa akwai na sama, da kai ma ko yanzu haka ka ce ƙasa, tsakiya, sama. To amma ni a wurina zan dai baka amsan ne saboda ba ni kaɗai nake maganar ba, ma'ana in na faɗa ba ni kaɗai zan saurara ba, al'umma dubbunne za su ji, shi yasa nake faɗar haka, kuma majority ake bi.
Amma ni a fahimta ta, a yanzu wannan kadamin da muke ciki, ba ƙaramin mawaki, ba na tsakiya, ba babba. Kowa raban shi yake, kowa ya iya raban sa yake samu. Kawai dai za a ce an fi sanin wane, kamar ɗazu na baka misali. Wani za ga a unguwarsu, kamar a unguwarsu kaɗai aka san shi za ka ɗauka, amma sai ka je Adamawa, ka je shi, ka je ana jin shi. Na taɓa zuwa, na je Niger, kamar wasa kawai na ji ana jin waƙa ta. Ban taɓa zata ba. Ko a raina ban kawo ba. Can abin kuma sai zo sai fara mun na fara fahimta cewa to aya haka ne fa. Wannan fahimtar tawan ƙara gaskata ta. Saboda haka gaskiya akwai alaƙa mai kyau tsakanin wanda irin wannan lissafin da kai na ƙarami, na tsakiya da kuma babba. Da akwai alaƙa mai kyau sosai da sosai, saboda yanzu ne za
Akwai taimakekeniya dai tsakani.
Zaka ji yawwa, zaka ji ana featuring ɗin mutum da kafin ka samu ma ganin wancan babban da kake gani, sai ka sha wuya sosai ma ba za ka gan shi ba. Amma a yanzu za ga in dai har kana zuwa studios inda kake aiki, misali kamar yadda na gama yanzu akan yi ayyuka masu kyau, qualitative aiki. Su kaga tunda ana irin wannan, to a wannan zuwa su wannan manyan da kake gani ko kake ɗaukar su manya ɗin, za ga a gurin wannan qualitative guri suke zuwa su yi aiki. To in Allah ya sa talent ɗinka ya kai, ko kuma Allah ya taimake ka irin wannan, za ga a wannan yawan zuwan naka gurin wannan guraren da ake yin aikin nan da kake gani masu kyau, za ka jure biya sosai ba kake da kuɗi ake neman kuɗi. A nan za ga yau za ka ringa haɗuwa da su wannan manyan da sun yaba talent ɗinka, shikenan. Dan wai ka su taimake ka da ba, tunda dama gaskiya shi taimako sai ka ɗan miƙe ne, magana ta Allah.
Na'am na'am.
Yawwa, sai ka ɗan taka wani tsani, sai a riƙe ma hannunka, sai a ɗago ka, sai ka tafi. Amma ba zai yiwu a ce baka ma yi wani yunƙuri ba kwata-kwata kuma a zo a ce an taimake ka.
A ce an taimake Gaskiya ne.
Dole sai ka yunƙura, in ka yunƙura ka miƙo hannunka, sai a kama, sai a
Masha Allah. To a yanzu za ka ga mafi akasari a tattaunawa da ake yi musamman da mawaƙa a kafafe wato na yaɗa labarai a koda yaushe, idan aka tambaye su wato misali wato abu misali saƙonni haka da suke aikawa cikin waƙoƙinsu, za ka ga sun karkata wajen cewa suna aika saƙonni ne na wa'azantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da shauransu. To kai a wannan gaɓar cikin 'yan sakwanni, duba da lokaci na hararan mu, kai misali waƙoƙinka wane saƙonni ka fi karkata wajen aikawa?
To gaskiya ni babu kalar waƙar da bana yi. Babu kalar waƙar da bana ko babu irin saƙon da bana aikawa. Kawai waƙa da ban yarda da ni ba ne ita ce waƙa kamar habaici haka da sauransu. In banda yanzu wannan zamanin ma da ya zo mana da habaici, in kana son ka samu waƙa da za ta yi hit, to za ka yi ta habaici, amma ba za ka yi ta wataƙila dan wani kake wa ba, a'a, ka yi ta dai kawai akan in wani ya ɗauka kamar riga mara wuya, kawai in ya sa zai dinga habaici da wani ɗan uwansa misali. Zamanin ne ya zo mana da haka, amma ni
Irin gugar zana da shauransu.
Gugar zana, yawwa, ni ita ce waƙar ce ni ban yarda da ita ba, amma duk maganar faɗakarwa ina da waƙoƙi, har album gare ni ma guda wanda na yi launching ɗin shi shekarar 2019 a wani ɗakin hotel na ko ɗakin taro na Ni'ima. Na yi launching ɗin shi a 2019. Ana cewa album ɗin Marayu. Waƙoƙin faɗakarwa ne a cikin shi zalla gaba ɗaya. Akwai waƙar marayu, a taimaka marayu, akwai zaman lafiya a cikin shi, akwai a fyaɗe, kaga duk faɗakarwa ne. A taimaka ilimi, duk kaga duk faɗakarwa ne, waƙoƙi ne a ciki na yi su. Ina kuma waƙoƙin soyayya na fina-finai, akwai waƙoƙin da aka sa nawa na fina-finai da dama wanda su Ali Nuhu duk sun hau waƙoƙi na, Adam A Zango ya hau waƙa ta a cikin fina-finai. So kaga wannan ɓangaren kenan shi ma. Sannan akwai waƙa wanda ake single da ake kira ba album ba, misali ko waƙa guda ɗaya wanda duk na yi videos ɗin su haka, Faranta Zuciya, duk ana sa su a gidajen talabijin haka da sauransu. To kaga ba yawa. Sannan har hip hop, waƙar hip hop duk ina yi in ta raya min, saboda ni ina yin waƙa ne kawai bisa ra'ayi. In na ga dama na yi waƙa ta ma kawai na ji ta ni kaɗai, akwai wacce ma ba wanda yake jin ta sai ni kaɗai. Haka na zaɓa kawai ni in yi waƙa. To amma irin komai dai ko ina akwai condition ɗinsa, kowace waƙa akwai dalilin yinta. Dan gaskiya bana yin waƙa sai da dalili.
Yawwa, sai da dalili kawai zan ƙirƙiri waƙa kawai sai in je. Ba na yin waƙa randomly gaskiya.
Wataƙila an faranta ma ko an baƙanta ma.
Yawwa.
Sai ka zo ka bayyana abin da kake ji a cikin ranka.
Ban fiye yin ma dai gaskiya, ban fiye yin wanda aka bakanta min ba, saboda ba na son wanda ya bakanta min ya samu kamar galaba.
Ya ji da shi kake. Na'am.
Ya ji da yawwa, ya samu kamar ya ɗauka cewa ya ci galaba a kaina. Nakan yi haƙuri in danne. Kamar ko irin yanzu za ga ana mutum an masa wani abu, kaga yana ta faɗa a status ko wani abu yana faɗa irin ko na WhatsApp. To gaskiya ba ni da wannan ɗabi'ar. Ina barwa Allah komai ne kawai. Allah shi ya zaɓa wa ya barwa kansa sani kuma ya zaɓa min abin da ya dace. Me zai tsaya in sa in tsaye can status ko wani waƙa in je in rera in ce wane baka kyauta ba ko wane baki kyauta ba, misali a ɓangaren ko soyayya ko wani abu.
Alhamdulillah.
Allah ne yake tsara komai.
Haka ne. To KB Art, cikin waƙoƙinka misali wacce ce ka fara rairawa ko kuma mu ce ka fara rubutawa, tunda wasu lokacin akan fara rubuta waƙa kuma ba ita ake fara rairawa ba?
A waƙoƙin da na rubuta suna da yawa.
A misali wacce ka fara daga farko, dole dai ai ba za ka fara bi a lokaci ɗaya ba.
Ai ba zan iya tuno waƙar waƙoƙi, shi sa na gaya ma suna da yawa. Ba zan iya tuno waƙar da na fara rubuta saboda wata ma ka fara rubuta ta ma ka yaga. Ta ma kuma tafi ta bi iska, wata kuma ka yawwa, shi sa na ce ma maganar rubuta, amma in kana maganar rerawa.
Eh, to shi sa tambayar biyu ce a dunkule.
Waƙar da na fara rerawa, Yawwa, waƙar da na
Yawwa, wacce ce ka fara rairawa? Yawwa, kuma a wace shekara ka raira?
waƙar da na Waƙar da na fara rerawa waƙar aure ce kamar yadda na gaya maka.
Eh, shekara.
Yawwa, shekarar ce dai zan iya, ban san dai ta yadda zan za ta kai dai 10 haka dai ko 11 haka dai.
No, na'am.
Don a cikin yawwa, a cikin wannan shekarun kawai, ban san 2000.
Zai iya zama kamar 2010 ko 11 haka dai.
Yau a cikin wannan rukunin shekarun, tunda yanzu muna 2020 ko 2020.
Na'am. Na'am. To cikin waƙoƙi za ga kowane mawaƙi yana da abin da ake kira bakandamiya cikin waƙoƙinsa, akwai kuma wani lokacin kuma bayan bakandamiya akwai kuma shi waƙar da ya fi so. So mun akwai bambanci tsakanin bakandamiya da waƙar da mutum ya fi so. So to wani kuma bakandamiyarsa za ta zama kuma ita ce bakandamiyar kuma ita ce ya fi so ɗin. Kaga dai ta dunƙule a guri ɗaya. Shin kai kana da ra'ayin wato akwai waƙar da ka fi so kuma akwai bakandamiyar ka, ko kuma duk dai an haɗa kan gaba ɗaya ce? Kuma idan akwai bakandamiyar, wacce ce bakandamiya, wacce ce kuma ka fi so a cikin waƙoƙin naka?
To abu biyu ne kamar yadda kai magana. Ita waƙar da na fi so, akwai waƙar da na fi so, amma waƙar da na fi so ita ce waƙar da al'umma suke so. Misali in ka kira ni a waya ka ce min kana son waƙa kaza, ko zan ji ina son ta. A lokacin kuma zan kunna ta in ji. Ɗaya kenan. Waƙar kuma bakan damiya ta wacce ita ce nake tunanin in aka faɗi haka ana nufin kamar waƙar da aka fi sanin ka da ita.
Na'am, na'am.
To gaskiya akwai waƙar da aka sani da ita, ita ce wacce da waƙa misali ne album ɗinta Marayu. Mun yi ta ne da Maryam Sangandale.
Na'am, na'am.
Na kira Maryam Sangandale na saka ta a waƙar, muka rera ta a lokacin waƙar kuma ta ɗan jima.
Na'am.
A wacce ake a taimakawa marayu. Ana sa ta a kafafen yaɗa labarai da yawa, wanda kuma gaba kaɗan nake so na yi bidiyon ta insha Allah. Sai kuma waƙa mai taken Faranta Zuciya, faranta zuciyar mai ƙaunar ka, kar ka ɓata raina.
Na'am.
Ita kuma akwai bidiyon ta ma da na yi.
Na'am.
Ita ma tana yawo a gidajen TV dai haka ana saka ta. To wannan gaskiya waƙoƙin su ne wanda kamar bakan damiya, su ne wanda aka fi sani na da su.
Na'am.
Kuma dai saura dai wanda aka sa a fina-finai kawai dai da.
Na'am. To KB Art, idan za mu so, wato an ce ga fili ga mai doki, za mu so ka ɗan taɓa mana ko da amshi ne ko baiti ɗaya na waƙar domin dai masu sauraro su ji salon yadda waƙoƙin suke.
To, ni ban fiye riƙe waƙa sosai ba.
Eh, ko amshi ne dai an samu. Na'am.
To yanzu ita kamar marayu ɗin cewa ake mu tausaya wa marayu, mu ja su jikin mu su rayu.
Na'am.
Kar da mu bar su su lalace, yara manyan gobe.
Na'am, na'am.
Kar da ka ce, yawa amshin kenan.
Na'am.
Akwai baitukan kuma zaka ji ana kar da ka ce ‘'ya'yanka kaɗai in zaka baiwa kulawa, akwai wasu ba su da galihu kuma ba su da kowa. Duba cikin kewayen da kake walla ba ka rasawa. Yi ƙoƙari ka zamo suturar wanda yake a tuɓe.
Na'am.
Kaga baiti kenan.
Eh, baiti kenan.
Ina jin zan iya tunawa wannan waƙar, wannan baiti ina ga Maryam Sakandala ce ta yi ta a cikin waƙar da dai duk waƙa ta ce.
Na'am, Eh, na'am, na'am. To ai kamar waƙa biyu ka faɗa ko?
Yawa, to sai Faranta Zuciya ɗin ita kuma da na gaya ma ana sa ita kuma waƙa ce akan masoya.
Kamar faɗakarwa. Faranta zuciyar mai ƙaunar ka, kar ka ɓata rainata, in ka yi mata laifi dan Allah ka ce da ita ka tuba. Ke ma faranta zuciyar mai ƙaunar ki, kar ki ɓata rainai, in kin yi masa laifi dan Allah ki ce da shi kin tuba. So wannan haka ita kuma wannan take.
To alhamdulillah. To KB, kusan idan muka taho wajen taƙarƙare wannan shiri, duk da kasancewar mun su kwari lokaci, akwai wato tambayoyi da suka ɗan rage, to amma bari mu yi ƙoƙarin dunƙule su domin dai a samu a yi saving time, in ji Bature. Na'am. To misali yanzu, kamar wannan shiri da muke gabatarwa na Daga Bakin Mawaƙa, shin a cikin saƙon 30 me zaka iya cewa game da shirin tukunna?
To gaskiya, dan har a zuciyata, dan abin da yasa na fara ambata da cewa gaskiya, har a raina ina jin daɗi. Ko in ce na ji daɗi. Saboda wannan wani abu ne da zan iya cewa babu shi. Babu wani lissafi da aka taɓa yi irin wannan, makamancin irin wannan. Za ga duk wani abu da za ga an fara shi. Kamar yadda na gaya ma, mun ci gaba sosai. Kaga wannan yana daga cikin ci gaban da aka samu a wannan masana'anta. Ko ba haka ba ne? Wuri na daɗe ban ga shiri, ko kuma in ce wanda aka ƙirƙire shi kuma ya samu karɓuwa ma zan ce a lokaci guda ba, amma ya nisa da fara shi ba, amma sai na ga gaba ɗaya haka dai ya samu karɓuwa, yana samun wanda suke sauraron shi sosai da sosai. So wannan ba ƙaramin ci gaba ne, kuma abin ya faranta min, saboda baka san suwaye ma za su ci saƙonninka ba, sannan kuma abu ne wanda kawai zan iya cewa na gasken gaske ne kawai. Abin ya burge ni kuma ya ƙayatar da ni gaskiya sosai, sai dai fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira da kuma hikimomi dai kawai za a ce insha
Amin, amin. To misali idan masoyanka, misali masu son waƙoƙinka da kuma bibiyarka, wato suna so su samu waƙoƙinka kai tsaye, ina za su same su kai tsaye? Kazalika kuma masoya kuma da waɗanda suke son, suke da burin su baka wani aiki da ya jiɓanci waƙa, musamman a fannonin da ka lissafa kana yi, ta wace kafa za su same ka kai tsaye?
To ina duk wasu kafa da ka sani a social media ina amfani da ita. Ɓangaren inda nake saukewa ga akwai YouTube. YouTube ɗina, address abin nan ɗin shi, account ɗin YouTube ɗina Kabiru Art ne. Kamar da suna nake Kabiru Art ɗin kuma ART na zane-zane misali. Kabiru Art. Idan Facebook ka je, suna na Kabiru Art shine a jiki, sai dai ina da page wanda na rubuta KB Art. Amma guda biyu ne, babu wani. Kana gani za ga hoto na ni ne. Sannan kuma in Twitter ka je, shi ma Kabiru Art ne. Idan Instagram ka je, shi ma Kabiru Art ne. Idan TikTok ka je, shi ma Kabiru Art ne. Saboda haka kaga duk a wannan kafafen idan ka mun magana zan yi. Idan kuma WhatsApp kake so ka yi da ni, akwai lambobin WhatsApp ɗina guda biyu, amma zan iya ba da guda ɗaya wanda yake na zama kamar commercial ne, na business ne. Shine 080 34 42 sai kuma 27 91. Kamar 080 ko ake cewa sifili takwas
sifili takwas sifili.
Yawwa, 34 42 27 sai kuma 91. So wannan ita ce lambar da nake ta WhatsApp business.
ake Samun ka a dandalin WhatsApp. Na'am. To KBR, daga ƙarshe, wane kira za ka yi musamman ga 'yan uwanka mawaƙa da kuma al'umma masu sauraron ka a dunƙule?
To a ɓangaren mawaƙa, ni kawai abin da nake so in nusar da mutane har gobe shine tafiya ce take yin tafiya, kuma kamar yadda na faɗi labari na, kullum ci gaba nake samu. Saboda haka idan har mutum zai yi tafiya, da farko ya sa gaskiya, sannan kuma ya daure ya yi haƙuri. Sannan kuma magana ta Allah, ba a neman kuɗi ko ba a neman ɗaukaka a kwance. Yawwa, sai mutum ya yi ƙoƙari sannan za ga ya samu, sannan kuma da kuɗi ake neman kuɗi. Ina ƙara jinjina wannan abu. So na biyu, masu sauraro ko mun ce masu masoya, ina so in gaya musu cewa akwai wani tanadi da na yi yanzu. Ko ce nake kan yi. Ina kan aiki akan album ɗina da na sa wa suna Mahaifiyata. So kusan waƙoƙin ciki ma sun kusa kammala. A EP ne, ƙaramin album ne, ba waƙoƙi na cika su da yawa ba, waƙoƙin da suke ciki ba su guda shida ba. Amma duka ina musu albishir cewa waƙoƙin duka sababbi ne.
Ba wata waƙa da suka sani, duka sababbi ne. To ina ta aiki a kai ne, insha Allah zan fitar da shi, sunan album ɗin Mahaifiyata, insha Allah.
Na'am, to masha Allah. To alhamdulillah KB Art, kuma na tabbata wato masoya za su yi dakon sauraron ka kamar yadda kai alƙawari domin ka cika musu. To a gurguje zan so kai sallama da masu sauraro domin mu kawo ƙarshen wannan shiri insha Allah.
To masu sauraro, muna godiya, Allah Ubangiji ya bar zumunci kuma Allah ya saka da alkhairi, a ci gaba da bibiyar mu insha Allah. Na gode sosai.
To a koma gida lafiya, muna godiya.